Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Hutsar Fate Hausa TV. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku danna mana domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Auren Fansa, wacce Ni'ima Suleiman ta rubuta, ni Umma Alfa nake gabatar muku. Cike da kamewa da kamala haɗi da kuzari Yahimo ya nufi ɗakin Baffa. Yana ɗaga labulen idanunsa ya sauka akan Yaya Umar da ke ƙoƙarin haɗa bakinsa da na Moha. Ita kuma tana turjewa. Da sauri ya saki labulen ya shiga yin tari yana buga ƙirjinsa. A hankali yake shafa saitin ƙahon zuciyarsa da ke masa ɗan zafi. Cikin dauriya da kuma juriya ya shiga jan numfashi. Yana saukewa domin samun sauƙin azaba haɗi da raɗaɗin zafi da tiririn da zuciyarsa ke masa. Ganin yadda yake tari yana ɗan buga ƙirjinsa ya sa Hanan tsame hannunta da sauri ta ɗauko jug ta ɗebo masa ruwa mai sanyi a randa. Tana zuwa gare sa, kafin ta ida ƙarasawa ya saurin juyawa ya nufi ɗakin Inna. Yana zuwa ya kwanta saman gadon ƙarfenta. Ya lafe a jiki yana tauna leɓensa na ƙasa. Yadda zuciyarsa ke gane masa azaba shine kwatankwacin tauna lips ɗinsa da yake ji. Ya Umar murmushi ya sauke yana ɗan ja baya tare da zamewa don ya zauna yana faɗin, "Matsoraciya." Turo baki Moha ta yi. "Allah ka ban tsoro, salon dai ka yi min ciki." Zare ido waje yayi yana mai ƙare mata kallo, lallai Moha ba hankali. Daga kiss komai zai ciki ko kuma sai ciki. Ɗauke zancen yayi a ransa yana faɗin, "Shalele, week ɗin nan za a yi resuming school." Baki ta turo tana kwaɓa fuska, nan da nan hawaye ya shiga sintiri a saman kyakkyawar fuskarta. Farar fuskarta mai cike da ƙuruciya. Cikin kuka ta ce, "Ni wallahi ba zan koma ba, salon kawai wata ta aure ka." Narkakkun idanunsa ya zuba mata yana ƙara karantar halinta. Sosai ya fahimci dukkan zuciyarta ta yi magana, da dukkan zuciyarta ta yi magana, amma kuma ya fahimci ba ta san mahimmancin abin da take faɗa ba ne. Ta yi la'akari da kalmar ne da yake yawan faɗa mata, ni zai na sai aure ta, ita ce happiness ɗinsa. Har kuma zuwa lokacin ya gaza faɗa wa kowa yana son Moha saboda bai san yadda za su fahimci lamarin ba. Ajiyar zuciya ya sauke saboda tsoro da fargaba da ya dira a zuciyarsa. Menene makomar soyayyar da yake yi wa Aisha ne? If wani ya aure ta before he come back, anya zai iya barin wannan abun kunyar? Ina, ba zai iya daurewa ba. Abu Malik yayi ba zai iya dauriyar da Abu Malik yayi ba, har ya gaza har ya rasa 'yar makauniyarsa. Ya jure bulala kusan 50 akan Hauwa. Hauwa kulinsa kuma jiddarsa, amma sabuwar ƙaddara mai tafiya da kalar imanin mutum ta yi fatali da rayuwar Abu Malik har ya manta da batun wata bafulatanarsa Julɗe. Sai da ya ɗauke wasu shekaru da soyayyar Indo fa, baya son wannan soyayyar ta zama makauniyar soyayya ta kuma ƙurumtacciyar soyayya. Sauke numfashi Yaya Umar yayi kafin ya kalli Moha da take kuka bilhaƙi, tana sanye da riga da wando na Pakistan ruwan hoda. Sun yi masifar yi mata kyau kasancewar ta farar mace. Idanunta ne mai kama da na Yahimo sak suke zubar da hawaye, don kaf familin Baffa babu wanda ya kama da Yahimo irin Moha. Bambancin su fata. Bambancin fata ya sa wasu basa ganin kamar tasu. Moha fara ce tas, kaf jikin jikokin Baffa ita ta ɗauki farar fatarsa, sai marigayiya Safa, sai kuma Yaya Umar. Sai kuma Hanan, daga nan sai Shona, sai kuma Aminatu wacce ake shirin yin bikinta da yayan Shona Arif. Tana da manyan idanu irin na Yahimo, sai yalwataccen gira mai ɗauke da baƙin gashi masu kyau wanda suke kusa haɗewa da girarta. Moha tana da sahihin kyau wanda yake bayyana kansa a koda yaushe. Tana da shiga rai, tana kuma da faɗin gaskiya, bata ƙarya sam, shi yasa wasu take ba su haushi. Kamar yadda Yahimo bai ƙaunar ta, ita ma haka bata ƙaunar sa. Abun mamaki kuma Yahimo shine ya zaɓa mata suna Aishatul Humaira kuma ya bata nickname da Moha. Amma ko da wasa babu sunan da aka ji ya taɓa bakinsa, ya taɓa ba da da bakinsa.
Moha da kuma Aishatul Humaira. Ajiyar zuciya Yaya Umar ya sauke yana son gaskata abin da yake ransa wanda yake hasashen zai iya faruwa. Shi yasa lokacin da ya ji ƙamshin turaren Yaya Himo ya yi ƙoƙarin kissing ɗin Moha, amma sam ba haka a ransa. Son Moha da Yaya Himo yake ko mene? Kishi ne yake yi ko mene? No, babu wata halitta da Yaya Himo ya tsana sama da Moha, duk family babu wanda bai san wannan ba. Sannan haka babu ta yadda za a yi ya so Moha. Miƙewa tsaye ya ce, "Stop crying, Shalele." Cikin kuka ta ce, "Ni dai wallahi bana son makarantar nan." Kwantar da murya yayi sosai cikin sigar rarrashi ya ce, "Me kike so yanzu?" Tana ƙara birgima kamar wata ƙaramar yarinyar goye. Ta ce, "Kawai ka je wajen wancan baƙin mutum mai baƙar zuciya ka ce masa ka sauya min makaranta." Zaro ido Yaya Himo ya yi, shi kam ko ya sha giyar wake ai bai isa ya je wajen Ibrahim ɗin Baffa ba. Kallonta ya yi cike da soyayya ya ce, "Shalele na, kina ganin baya kula ni?" Turo baki ta yi tana ƙara fasa kuka wanda har sai da Inna ta ji ta ce, "Yau mun shiga uku fa." Moha tana kuka ta ce, "Ai da kai ma baka kyauta ba. Me yasa zaka dake sa?" Da mamaki ya Umar ya kalle ta ya ga iyakar gaskiyarta kenan. Kamar zai kuka saboda yadda ya ga ta ɓata rai ya ce, "To me zan yi Shalele, kina kallon dokan ki zai yi, ni kuma ba zan iya jurewa ba." Miƙewa tsaye ta yi kamar mai aljanu ta shiga goge idanunta kamar ba ita ba ita ta gama kuka ba. Ta ce, "To ba sai ka rabu da shi ba da kan. To ba sai ka rabu da shi ba ya dakan ba, ni kuma sai na haɗa shi da Ummi, kaga yana son umminsa sosai, yana jin maganarta, haka kuma yana son mamana sosai, Anty Mira. Ko kuma kai ma da ka buɗe masa ido kamar yadda yake zaro wannan manyan idanun nasa kamar na mage." Kallon baki san yaya nake ji a zuciyata ba Yaya Umar ya mata. Yana da aiki sosai, dole ya zama mutum na farko kuma na ƙarshe da ya samu waje a zuciyar Moha. Amma ta yaya? Da sauri ya ce, "Shalele, akwai wani labari mai daɗi." Da sauri ta matsa kusa da shi sai kuma ta ja baya kaɗan tana washe fararen haƙoranta. Ta ce, "Bani labari, ɗan bani labari na cartoon ne." A zuciyarsa ya ce, "Ikon Allah." A fili kuma ya ce, "A'a, novel ne mai daɗi kuma marubuciyar Namsi Love." Shiru ta yi sai idanu da ta zuba masa wanda ya ƙara dagula masa lissafi ya ce, "Zan baki wayata ki sauke application ɗin Wattpad, ki yi searching sunan marubuciya, ki sa Forward ko ki sa Namsi Love, sai kuma ki yi following. Daga nan sai ki duba littafin Sirrinmu ko Uncle ne ki karanta. After nan sai mu yi magana." Wayar hannunsa ya bata bayan ya zara SIM card, SIM ɗin wayar. Karɓa ta yi da sauri ta yi waje da sauri ya ce, "Ke Shalele, ke Shalele," amma tuni ta yi waje. Tana zuwa wajen su Inna ta ga loading siyayyar tafiyar su makaranta wacce yanzu Yaya Arif ya sauke masu ita a mota tare da sabbin uniform da school bag da littattafai da system, wacce duk siyayyar Yaya Himo ya ba da kuɗin. Hannu ta sa aka ta kurma ihu ta ce, "Na shiga uku," sai kuma ta yi ɗakin Inna da gudu tana sakin sabon wani ihun. Yana kwance luf saman gadon Inna, da sauri ya runtse idanun saboda bugun da zuciyarsa ta yi masa kamar za ta yi tsalle ta faɗo ƙirjinsa. Ƙara narkewa ya yi jikin gadon tare da ƙanƙame idanunsa yana jin zuciyarsa tana bugawa da duk abin da Yahimo baya so a duniya to shine ihu da ɗaga murya a kansa. Ko magana mutum ya yi yanzu zai ce yana masa ihu, bare yanzu da take kurma masa ihu a saman kansa da ke barazanar tarwatsewa gida biyu. Moha sam bata kula da Yahimo ba, ta ɗaga ta faɗa gadon ta hau birgima tana ihu tana faɗin, "Ni ko wallahi ko ka fi ƙuda naci ba za ni ba." Gidan Baba Harun, mahaifin Hanan, yaya ƙani a wajen mahaifin Yaya Himo. Maraice fuska Yahimo ya kamar zai sanya kuka saboda ihun da take masa, gashi a daidai saitin Kunnensa take yin haushinta haushinta. Mirginawa yayi kaɗan yana danna kunnensa da filo. Jin motsi ya sa ta yi saurin juyawa domin Allah ya mata tsoron mage. Tsit ta yi saboda ganinsa kusa da ita. Idanunsa a lumshe duk da kasancewarsa baƙi, amma hakan bai hana fuskarsa sauyawa ba. Kana hango wani ja da ta yi na ɓacin rai. Ga jijiyoyin kansa sun miƙe sosai, sai huci yake, jikinsa duk tsuma, jikinsu na tsuma. Ga gargasar jikinsa ta miƙe sosai. Kuka ta sa tana ja da baya tana faɗin, dan darajar Annabi ka yi haƙuri, wallahi suɓutal kalam ne na yi. Dan Allah kada ka yi min komai don son da kake wa Ummi. A hankali ya shiga buɗe nannauyan idanunsa wanda ya yi jawur ya sauke a kanta. Tsanar da ya yi wa yarinyar ya sa ya ƙara ganin fuskarta na da muni a idanunsa. Ɗauke idonsa ya yi, hakan ya sa ganinsa ya sauya ya sauka akan wuyar hannunta. Zaro ido ya yi a hankali kuma ya miƙe hannunsa da sauri ta yi baya za ta sauka, ya yi saurin sauka. Cafko hannunta ya shiga. Kallon wayar hannunta ya yi kafin ya kalli fuskarta kamar hadari. Babu walwala. Kallon da yake mata ya sa ta ce, wallahi ba ruwana, ya Umar ya ban wai na yi karatun littafi. Bai ce mata komai ba, ya kama hannunta tare da sauka daga saman bed ɗin. Jikinsa duk rawa yake. Moha kam gaba ɗaya ta firgice ta da ganin Yahimo, ba ta taɓa ganin sa a haka ba. A waje ya sami Yaya Umar da Arif suna maganar gidan gonar da Yaya Himo. Tun daga nesa ya Arif ya ja baya domin shi ma ya tsorata, duk da cewa shi ne gaba da Yahimo. Gaba ɗaya Yahimo shi ne ƙarami a cikinsu. Shi ma Yaya Umar gyara tsayuwa ya domin ya san kwanan zancen can tunda ya ga wayarsa a hannunsa, ga Moha ɗaya riƙe da ɗayan hannunsa kamar zai ɓalla ta. Idanu Yahimo har rawa yake saboda zallar bala'i. Yana zuwa bai tsaya jiran komai ba, ya sa hannu ya zabga wa Yaya Umar mari. Zafi da ƙarfin marin ya sa Yaya Umar yin baya yana dafa kunci. Abinka da mai zuciya. Shi ma ya nufo Yahimo zai mara. Moha na ganin haka ta yi saurin ƙanƙame Yahimo tana sakin kuka. Tsayawa ya yi cak yana kallon mamaki. Baffa da Baba Harun da Kawu Shurem, mahaifin Sona, da Sharif da Arif suka tsaya cak suna kallon ikon Allah domin ba su taɓa sanin akwai saɓani a tsakanin yaran nasu ba. Baffa kan murmushi ya saboda abin da Moha ta yi ba wanda ta saba da shi ba. Ga wanda ta saba da shi ta shaƙu da shi an mare sa. Za a mare sa, an mare sa amma ta hana ya rama. Ya Umar ya ce, kamaran? Yahimo ta na huci yana huci yana son zare Moha daga jikinsa, amma ta yi masa mahaukacin riƙo yana fesar da iska ya ce, sai na ɓalla ka yanzun nan. Ashe girman banza gare ka, ashe baka da hankali. Yarinyar da an zuba maka idanu wacce Allah ya yarinyar da an zuba mata idanu, yaya Allah ya ƙara balle an bata waya. Abin takaicin ma ba ma karatun makaranta za ta yi ba, na Hausa novel ka taɓa karantawa? What the fuck? He what this answer my question. Umar Aliyu Al-Amin. Murmushi Baffa ya ce, Al-Amin sunana kenan. Kai ko kalli inda Baffa yake ba. Bai ko kalli inda Baffa yake ba ya ce, baka da amsa ko? To masu sauraro, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin, sai dai ku yi haƙuri da yanda littafin ya zo muku. Kwana biyu bana jin daɗi ne, muryata ma bata fita sosai saboda mura. Ina fatan za ku yi haƙuri da wannan kaɗan ɗin da na turo muku. Ni ce taku Umma Arfat, na gode.